Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai suna Ƙurya TV. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Sunana Hauwa Muhammad Sani, inda zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ba Zan Bar Shi Ba. Kashi na biyu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Rayyanar tana ta kuka har da majina, ganin baffan nata ya ƙi ya motsa. Nan ta rungume shi ƙam a ƙirjinta, tana ci gaba da kuka mai mugun ban tausayi. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Haka Rayyanat ta ci gaba da kuka har ta gode wa Allah, domin ta fahimci tuni Allah ya karɓi ran mahaifinta. Sati ɗaya da rasuwar mahaifinta ta baro ƙauyensu ba tare da kowa ya sani ba. Kuka take yi sosai a cikin mota har suka iso garin Kano. Ta shiga ƙarewa garin kallo ba tare da ta san inda za ta je ba. Wani kukan ta shiga yi sosai, shikenan yanzu ba ta da kowa a duniya sai wanda ya ga Allah ya taimaka mata. Yanzu ba ta san wace irin rayuwa za ta shiga ba. Kawai dai ta san duk ranar da Allah ya haɗa ta da wanda ya kashe mahaifinta ba za ta bar shi ba, ko da kuwa ita ma za ta bar duniya ta dalilin hakan. Zaune take kusa da wani gidan mai, sai rusar kuka take kamar yanzu ne mahaifin nata ya rasu. Mabaratan da ke zaune kusa da su ne sai kallonta suke abin tausayi, domin ganinta suke har sun fita dama a yanayin da suka ganta ciki. Ta jima sosai a gurin, ga yunwa ga ƙishi, ta tashi tsaye da ƙyar saboda jirin da ke ɗibarta. Kallon mabaratan da ke kusa da ita take. Take ta hango gorar ruwa a je kusa da su, ta fara taku cike da son ta je ta ce su san mata ruwan ta sha ba tare da ta damu da ganin su mabarata ba ne. Ita dai ta samu ta kawar da ƙishin da take ji. Gab take da isa gurin su wata irin tsaleliyar mota ta tsaya a gurin, wanda ke ciki ya sauke gilas ɗin mota a hankali yana kallon mabaratan cikin wani yanayi na ƙyama kamar wanda zai yi amai. Hannu ya sa ya zaro kuɗi a aljihunsa, bandir ɗin wanke, ya jefa musu kuɗin. Daidai Rayyanat ta jiyo kan ganin yadda ta ga mabaratan sun ƙura guri ɗaya da kallo, yanayin yadda ya jefa musu kuɗin ya sa gabanta ya yi mugun faɗuwa, kuma tabbas kalan motar da ta kaɗe mahaifinta ce take gani tsaye a gabanta. Mabaratan suka yi ruhu domin ɗaukar kuɗin da aka jefo musu, sai ƙoƙarin kada Rayyanat suke da kuɗin ke tsakiyar ƙafafunta. Ita kuwa ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa, sai ƙarewa motar kallo take ba tare da ta iya hango wanda ke ciki ba, domin tuni ya mayar da gilas ɗin motarsa ya rufe. Taku ta fara a hankali domin ta kai idonta ga lambar motar. Ta ga ba ko shakka ita ce lambar motar da ta kaɗe mahaifinta. Wani irin yanayi Rayyanat ta tsinci kanta a ciki mara misaltuwa, idanuwanta sun ciko tab da ƙwalla, ta samu da ƙyar ta ɗaga yatsanta tana nuna lambar motar. Cikin rasa iya motsa ko'ina na gaban jikinta take ci gaba da kallon lambar. Firgigit sai ganin motar ta fara tafiya. Sauri ta shiga bin motar wacce still yatsanta na kan lambar motar tana nunawa. Ke ke shine abin da mutanen gurin ke ta faɗa, amma sam hankalin Rayyanat na tare da motar. Hakan ya sa ta ji an kwashe ta kai tsaye kanta ya daki wani guri, tun daga lokacin bata ƙara sanin inda take ba. Matar da ta kaɗe Rayyanat ce ke ta faman zarya a asibiti cike da takaici, sai faman duba agogon da ke hannunta take. Wayarta ce ta shiga ringing, ta ɗaga cikin sauri ta ce, "Yawwa honey, please ka zo, ka zo man hospital, na kaɗa wata yarinya ne."
Daga haka ta katse wayar. Ba jimawa ya iso, sai ga dakto ya fito, ya ce ta je yanzu za ta iya ganin yarinyar. Sosai Rayyana ta samu rauni, har dai saman goshinta, sai dai bata farfaɗo ba, sai bacci take ana mata ƙarin jini. Garin yaya haka ta faru cewar da garin yaya haka ta faru, mijinta ya ce. Ta ce, "Honi, ka san matsalar talaka da baƙin hassada, duk inda motar mai kuɗi ta wuce sun fara binta da ido kenan. Shine fa ita bata tsaya a kallo ba, har bin motar take kamar motar ubanta. Sai wani ƙoƙarin kamo motar take ana faman kiranta, amma a banza. Gashi yanzu duk ta ɓata min tsari, har yaya ya tafi ya bar ni. Maybe ma har jirgin su Umma ya sauka ya kai su gida. Ayya, sorry, yanzu ki tafi kawai, in ya so ni na tsaya." Tunda Rayyana ta farfaɗo ba ta da aiki sai na kuka. Duk yanda ya so ta yi mai magana ta ƙi, har kusan kwana 2 sannan aka sallame ta. Gidan shi ya je da ita, suna shiga falo ya ji ƙarar fashewar gilas. Da sauri ya kalli inda ya ji sautin, ya ga matarsa ce ta saki gilas cup ta masa wani mugun kallo cikin tsananin kishi. Da mamaki ya ce, "Lafiya Firiti? Har ka tambaya? Wannan wace iska ce ka shigo min da ita a gida?" Ya ce, "Ikon Allah, yarinyar da kika kaɗe ce fa aka sallame ta yau. To dan ita ce sai ka wani kwaso ta ka kawo min ita a gida, har da wani riƙo mata ƙunshin ledar ta. To Firiti, ina kike son ta je? Bata ƙarasa jin sauƙi ba, kuma kin san har yanzu ko magana ba ta yi, bare a san daga ina ta fito." Fu ta zo ta fizge ƙunshin Rayyanar da ke hannun shi ta ce, "Ai tun da ba gidan ubanta ba ne, wallahi sai ta fita. Da gani ma irin shegun yaran nan ne da iyayensu ke jefarwa suna gantali a hanya." Shi ne ta yi shiru ta ƙi faɗin inda ta fito, ita ala dole ta ga ta samu mafaka. Nan ta jefa ma Rayyanat ƙunshinta ta ce, "Oya, fitar mana daga gida, shegiya, ki je can ki ƙarata da baƙin gantalinki da uwarki ta ja miki." A hankali Rayyanat ta duka ta tsince 'yan kayanta da suka fito cikin ledarta, sannan ta tashi tana mai share ƙwalla a idonta ta fita. Cikin hanzari mijin Firiti ya bi Rayyanat yana faɗin ta dakata, kamar kar ta tsaya, sai kuma ta tsaya ba tare da ta juyo ba, saboda kuka take yi sosai har yana so ya ci ƙarfinta. Kafin ya ƙarasa gurin ta, Firiti ta yi sauri ta sha gaban shi ta ce, "Wallahi ba fa za ta zauna a gidan nan ba." Bai kula ta ba sai ƙoƙarin wucewa yake, tana tare mai hanya. Ta tsaya tare da nuna ta da yatsa, sannan ya ce, "Kin ga Firiti, kar ki kai ni bango fa." Daga haka ya raɓa ta gefenta ya wuce, ya ce da Rayyanat, "Mu je." Ta sake shan gaban shi ta ce, "Ban gane ku je ba, ina za ka tafi da ita? Ko ma ina ne ba ruwanki yanzu, tunda ke baki san ki tausaya ma bayin Allah ba." Ta wani taɓa baki ta ce, "Me ya abin tausayi wa talaka? Ko talaka mabaraciya waɗanda ba su da burin da ya wuce ganin bayan dukiyar mutum, kullum cikin roƙo da faɗin a basu, ba sa nema sai dai a nema a basu, saboda baƙin lalaci irin nasu. Ki iya bakin ki Firiti, kullum cikin aibata talaka kike, talaka ba abin gori ba ne, domin ke ma baki wuce Allah ya jarabce ki da talauci ba. Tuk bakinka ya sari ɗanyen kashi wallahi, ni ala tsare ni da baƙin bakinka." Ganin abin na son zama musu faɗa, Rayyanat ta ce, "Ka bar shi kawai, na gode, ni zan tafi koma ina ne." Ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba a nan gidan zaki zauna ba, gidan kakata zan tafi da ke har ki ƙarasa jin sauƙi tukunna." Tabɗi, lallai ma Nasir, kai baka ji me ta ce ba ne? Wai za ta tafi koma ina ne? Hakan fa na nuna ba ta da asali. Amma shi ne har kake ƙoƙarin kai ta gidan kaka. Wai Firiti, me yake damun ki ne? Ya za ki kama faɗan magana akan abin da ba ki da tabbacinsa? Murguɗa mai baki tai ta ce, "Wane tabbacin kuma? Wane tabbacin kuma zan nema? Bayan sanin kanka ne duk 'yar asali ba za ta kama gantali kan hanya ba.
Har ma tana faɗin koma ina ne za ta tafi. Ai duk ɗan asali ba zai ce haka ba, sai dai ya ce zai koma gurin 'yan uwansa. Guntun tsaki ya yi, sannan ya kalli Rayyanat ya ce, "Baiwa Allah, gaya min sunanki." Sai ta share hawayen da ke ta faman sintiri a kan fuskarta, sannan ta ce, "Sunana Rayyanat." Ka ji wani kini bibi, ɗan ƙauye ne ya sanya ƙawata suna haka? Ai sai dai Rayyanatu. Wai Rayyanat. Yi mana shiru a nan Firiti. Me ya ruwanki da sunanta kuma? Ya ce, "Rayyanat, yi haƙuri, sanar da ni abin da ya kawo ki garin nan, domin na fahimci kamar ke ba 'yar garin nan ba ce ko?" Kuka kawai Rayyanat ta fashe da shi. Nasir ya yi shiru yana nazari, inda ya fahimci tabbas akwai abin da ya faru da Rayyanat, wanda ba ta so a tambaye ta inda ta fito, tunda ko a asibiti haka take ajiye mai kuka idan ya tambaye ta. Nan ya ƙara a ransa ba zai ƙara tambayar ta ba sai ta ji sauƙi tukun. Ya ce, "Daina kuka, zo mu je." Firiti ta yi saurin riƙo hannun shi ta ce, "Wani ba fa inda za ka je. Ba fa inda za ka je da ita." Wani mugun kallo ya watsa mata, ta kuma fusge hannun shi cikin tsiwa ta ce, "Duk in dai ka fita da ita, ni ma sai na sa ƙafa na bar gidan nan, na tafi gidanmu." Ya ce, "In kin iya ki bar duniyar gaba ɗaya, ba ma gidan nan ba." Daga haka ya sa ƙafa ya fita shi da Rayyanat. Suna shiga gidan, kakar ta tarbe su da murna kamar har Rayyanat ɗin ta sani, domin akwai ta da son mutane sosai. Bayan sun zauna ta kawo musu ruwa, sannan ita ma ta zauna suka ƙara gaisawa. Ta ce, "Daga ina haka muka samu baƙuwa, Nasir?" Nasir ya ce, "Wallahi kaka, Firiti ce ta kaɗe ta a bisa ƙaddara. Shine bayan ta kai ta asibiti da kwana 2 aka sallamo ta. Har yanzu dai bata faɗi ita wace ce ba, domin duk inda na tambaye ta sai dai ta yi min kuka. Kawai dai ta sanar da ni sunan ta Rayyanat. Na so ta zauna a can gidana har ta ƙarasa jin sauƙi, amma kin san halin Firiti, shine na ga kawai na kawo ta gurinki domin za ta ma fi jin daɗin zama a nan." Kakar da ta buɗe baki tun fara maganarsa ta ce, "Ikon Allah, wani irin tuƙi take har za ta buge 'yan mutane, sannan kuma ta ƙi bari ta zauna gidanta har ta warke. Ni dai yaran Kabiru suna ban mamaki da irin halinsu." Nasir dai ya yi shiru bai ce komai ba, ganin sai faɗa kaka take yi kamar za ta ari baki ya sa ya ce, "Yanzu dai kaka ki yi haƙuri haka, sai ta zauna gunki, har Allah ya sa a samo 'yan uwanta." Kaka ta ce, "Yo, in ba ta zauna nan ba ina za ta zauna? Ina za ta zauna da?" Nasir ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya ne kaka." Rayyana kam sai kallon tsohuwar take, nan da nan ta ji ta kwanta mata, ta ji kuma za ta iya zama da ita. Kakar ta tashi ta shiga kicin, ta ɗebo abinci ta kawo mata ta ce, "Ki saki jikinki fa, ki ɗauka nan tamkar gidanku ne, kin ji? Ita kuma za ta zo ta same ni har gida, tuƙin ma daga yanzu sai zan yi wa Kabiru magana ya hana ta, tunda abin nata har da buge mutum. Kwanaki ma haka ta buge ɗan mutane." Nasir dai bai ce komai ba. Rayyana ta sunkuyar da kanta tana mai share ƙwalla haɗe da ajiye 'yan ledar da ke hannunta. Kakar ta ce, "Kawo ledar na shigar miki da ita, idan kin kammala sai ki watsa ruwa ko kya ji ɗan dama-dama jikinki, ki kwanta ki huta." Bayan ta kai ledar ta dawo tana mai duban Nasir ta ce, "Ina ce ka siya mata magungunan da za ta ci gaba da sha." Nasir ya ce, "I, akwai magunguna a cikin ledarta. Idan ta gama cin abinci sai ta sha kafin ta yi wanka, domin lokacin shan magungunan ma ya yi." Tana gama faɗan haka ya tashi ya ce, "Ni zan tafi, sai an jima idan na dawo." Inna ta washe baki ta ce, "To Allah ya yi maka albarka." Ya amsa da amin, yana murmushi ya nufi ƙofa zai fita. Jiyowa ya yi ya ce, "Am, yau man bai shigo ba ne inna?" Inna ta ce, "Waye kuma haka?" Nasir ya yi dariya ya ce, "Mai gidanki mana." Ta taɓa baki ta ce, "Tun da safe ya shigo.
Dan ɗan rashin mutuncinsa, amma na taka masa birki. To har yanzu dai ban gansa ba. Nasir ya yi dariya ya ce, "To shi kenan. To shi kenan." Inna ta ce, "Ko da wani abu ne?" "A'a, ba komai, na ga koyaushe na zo yana nan ne da ke." Har gurin motarsa ta raka shi, ta dube shi da kulawa ta ce, "Nasir, gaskiya yarinyar nan da akwai alamomin ban tausayi a tare da ita. Ji tun da kuka shigo ba ta da aiki sai na share ƙwalla. Ai ma inna kaɗan kika gani. Sai ma idan aka tambaye ta inda ta fito. Shi yasa yanzu na fi son sai ta ji sauƙi tukun ko zan sake tuntuɓar ta. To Allah ya sa ta kirki ce kamar yadda nake ji a raina. Ni dai ta kwanta min wallahi." Nasir ya ce, "Amin inna." Daga haka ya shiga motarsa ya wuce, inna kuwa ta koma daga ciki. Nasir kuwa yana zuwa gida ya sami gidan a hargitse, duk Firiti ta farfashe abubuwa, ta kuma tafiyar ta gidansu kamar yadda ta ce. Ɓangaren Firiti sai kuka take sosai a jikin wata mata da nake sa ran ummanta ce ita. Ita kuwa sai masifa take, inda take fita ba nan take shiga ba. Na ganin har dare Nasir ya ƙi zuwa ya sasanta shi da Firiti. Wani gaye ne ya shigo ɗakin. Alhamdulillah, ya haɗu ta ko'ina, ba ya da maƙota. Tamkar Balarabe, fari tas da shi, yana ɗauke da ɗan siririn saje kan fuskarsa. Ɗayan hannunsa yana riƙe da fit baƙa kalar wandon da ke jikinsa, yayin da rigar jikinsa ta kasance fara mai ratsin layi-layi. Ɗayan hannunsa kuma yana sanye a cikin aljihun wandonsa. Tsaye kawai yayi yana kallon su, ba shi da niyyar cewa komai. Mamar sai ta fara ganin shi, ya gaishe ta ta amsa, inda cikin nuna damuwa sosai ta ce, "Man, ka ji abin da Nasir ya yi wa ƙanwarka Firiti?" Nan mamar ta zayyane mai abin da Firiti ta faɗa mata. Bai ce da mamar komai ba, ya kalli ƙanwar tasa fuskarsa ba yabo ba fallasa, ya ce, "Garin ya aka yi kika kaɗe ta?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, ina lokacin da za mu tarbo su Umma har ka tsaya wani gidan mai ka ba da sadaka?" Ya yi shiru yana kallon ta, hakan ya sa ta turo baki ta ce, "Ya ni fa ba laifi na ba ne, yarinyar ce jaka. Ina ga daga ƙauye ta fito." Wani mugun kallo ya shiga yi mata, ta ɗauke kai tana murguɗa baki. Ya gaɗa kai ya ce, "Daga yau kar ki kuskura ki ƙara jan mota." Ta zaro ido tana kallon sa, ta ce, "Saboda me? Ko mijina fa bai hana ni ba, bai hana ni ba yaya." Tsawa ya daka mata ya ce, "Na ce kar ki kuma jan mota." Daga haka ya fita ba tare da ya tsaya jin me za ta ce ba. Tafiya yake a hankali har ya isa ɓangarensa. Ɗakinsa wani irin ɗaki ne mai masifar kyau da tsari, komai fari tas, sai ƙawar da aka yi da golden. Ga tsarin ɗakin ba wani tarkace kamar tsarin ɗakin Turawa. Firij ya buɗe ya ciro gorar ruwa, ya buɗe ya tsiyaye ruwan a glass cup ya sha, sannan ya je ya cire kayan jikinsa, ya sanya white bathrobe, ya nufi bathroom. Ya jima sosai kafin ya fito. Yana gama shiri ya ji ana masa knocking. Ya je ya buɗe ƙofa, idanunsa suka sauka kan ƙanwarsa Firiti da ke tsaye riƙe da tiren abinci. Fuskarsa fam kamar za ta fashe don fushi. Ta ce, "Amma dai yaya, zancen na daina tuƙi da wasa kake min ko?" Mugun kallo ya watsa mata, ya yi juyawarsa ya koma daga ciki. Ta shiga ta ajiye tiren, sai gunguni take. Ita ba wanda ya isa ya hana ta tuƙin mota kan wata jaka ta ƴar ƙauye mara asali ma. Bai kula ta ba, ta ƙarasa surutunta ta fita. Washe gari sallah kawai ta yi ta ce da ummanta, "Ni zan koma." Umma ta saki baki tana kallon ta, sannan ta ce, "Amma Firiti, ni na rasa ke wace irin mace ce, wallahi kowace mace na ganin ta samarwa kanta ‘yanci, amma ban da ke.
Wane irin abu ne da ba za ki bari sai Nasir ya zo da kansa ba ko za ki koma? Wallahi kwata-kwata kin ɓata kanki da son da kike yi wa Nasir kamar ba ni ce na haife ki ba. Ni fa Umma ba haka ba ne, na ji kina waya da Abba yana kan hanya, shi yasa zan tafi, kar ya zo ya same ni ya yi min faɗa. Kuma kin san jiya da daddare Nasir ya zo, har ya yi ta kiran wayata na ki ɗagawa. To shi baƙon gidan nan ne da ba zai shigo ba, sai ke za ki fita ki same shi? Ai ina ce ya je ɓangaren uwarsa, amma ya ƙi zuwa nan. Ai Umma bar shi, don ni ba ma gidansa na yi ba, wallahi gidan inna zan tafi. To idan innan ta tambaye ki lafiya fa? Ai in na ce zan kwashe da ita daidai ba kamar Abba ba. To ai sai ki tashi ki yi niyya, domin gab yake da isowa garin nan. Sauri sauri ta je ta yi wanka ta shirya, sai neman makullin motarta take, duk ta jiga ta kamar za ta yi kuka. Ta kalli ummanta da ta shigo ta ce, "Umma, ina makullin motata?" "Yayanki ya zo ya karɓa." "Haba Umma, me yasa kika bashi? Ki je ki roƙe sa mana, ai zai baki." "Allah Umma, kin san da kamar wuya. Ki je roƙon min shi ya bani." "A'a, ba ruwana, can tsakaninku ne. Ki je ki gwada sa'arki, idan ya baki to." "Wani abu ya ce miki da sai karɓi makullin motar?" "Ba abin da ya ce min, kawai dai ya karɓa ya tafi." Cikin ɓacin rai ta fito ta yi kicibis da yayanta da kuma mijinta Nasir a nan harabar gidan. Kallo ɗaya ta yi wa Nasir ta kau da kanta, ta kalli yayanta tare da marairaita fuska tana roƙon ya ba ta mukullin motarta. Kallon Nasir ya ce, "Sai ka ja matarka ku tafi." Ya sa ƙafa zai wuce, ta yi saurin shan gaban shi ta ce, "Please yaya, ka yi haƙuri ka bani." Tsawa ya daka mata ya ce, "Wai ina wasa da ke ne da kike tunanin zan karɓa abu na baki?" Taɓa baki ta yi zuwa kuka ta ce, "Yaya, ba fa laifina ba ne, na gaya ma." Wayarsa da ta yi ringing ya ɗaga ya bar gurin. Kuka ta fashe da shi. Nasir ya zo ya ja hannunta ta fuske hannun. Ta je ta shiga mota, shi ma ya zagaya ya shiga ya ja motar. Tana ganin ya hau titin zuwa gidan ta dalla mai harara ta ce, "Ni fa ba gidanka zan tafi ba, dan ka sani gidan inna zan je. Gara tun wuri ka sauya hanya, dan ko mun je gida ba shiga zan yi ba wallahi. Kuma sai na ci uban wannan 'yar iskar yarinyar da ka kai wa inna, wacce a dalilinta aka hana ni jan mota. Sai na ga ta yanda ma za ta zauna a gidan inna. Dole ta bar gidan inna ɗin, dole ta bar shi tunda ba gidan kakarta ba ne ko wani nata." Nasir ya yi shiru yana kallon Firiti, shi dai ko kaɗan baya son masifan nan ta gashi aikin kenan idan aka taɓo ta. Hannunta ya riƙo tare da kai mata sumba, sannan ya ce, "Da kika yi shiru sai kika min kyau, kamar a ce ko yaushe haka kike ba ruwanki da faɗa. Ba wani daɗin baki da za ka yi min, ni fa sai ka kai ni gidan inna." Kallon ta yayi yana tunanin wayan da zai mata. Daman ya san in dai ta je gidan inna ba ƙaramar rigima za a yi ba. Ya ce, "Gidan inna, kwantar da hankalinki, zan kai ki, amma sai kin raka ni gida na yi wanka tukun." Taɓa baki ta yi tana kallon shi, sannan ta ce, "Wankan me za ka yi da ba za ka kai ni gidan inna ba sai na raka ka?" "Ban yi wanka ba da safen nan. Ina gama sallar asuba na je gida domin na zo da ke, kuma yunwa nake ji sosai, kin san kin tafi kin bar ni ba abinci, kuma yau da safe ma haka. Shi ne nake son ki haɗa min breakfast kafin na fito wanka, kin ji?" Ya faɗa hakan ne cikin marairaicewa haɗe da tsare ta da ido, domin ya san da ya mata hakan ba ta iya masa gardama. Ta kau da fuskar da ke gefe kamar ba za ta amince ba, sai kuma ta ce, "Na ji." Ƙarfe 8:10 na dare, Rayyanat na kicin tana yi ma inna goge-goge bayan ta gama wanke kwanukan da suka ci abinci. Ta ji an buɗe ƙaton gate ɗin gidan, alamar mota zai shigo kenan. Duk lokacin da ta ji ƙarar buɗe gate ɗin sai gabanta ya faɗi.
Don ba sabawa ta yi ba. Bayan kusan minti 7 Inna ta shigo kicin ɗin. Ta gwalo ido ta ce, "La, bar maki aikin Huraira ta yi?" Rayyana ta ce, "A'a, ni na karɓa, Inna." Inna ta washe baki ta ce, "Ayyo, sannu da aiki, jikata. Yanzu duk ke kika gyara kicin ɗin nan haka?" Rayyana ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta, bata dai ce komai ba. Inna ta ce, "To, miƙo min wancan kula abincin in kai ma mai gidana ya zo." Rayyana ta ɗauko ta miƙa mata da ladabi. Inna ta fita tana cewa, "Yau ko ɗan kankanan da lemo bai siyo min ba, ya kwaso ƙafafuwa ya zo zai cinye min abinci, uwa shi ke siyo min." Bayan minti 10 da fitar Inna, Rayyana ta gama abin da take a kicin ɗin. Ba ka taɓa cewa daga ƙauye take, komai nata tsaf take yi. Da ƙyar ta iya fitowa daga kicin ɗin a sanyaye, tuno babanta da ta yi, hakan ya sa ƙwalla ya cika idonta, ta yi saurin sharewa ba tare da ko bata tar da kowa falon ba, sai Huraira, 'yar dattijuwar matar da ke goge tiles ɗin falo. Ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Sannu Rayyana, kin tafi can ɗaya falon, Inna na can, amma ga furarta nan da na dama mata, ki ɗauka ki tafi mata da shi." Rayyana ta gyaɗa mata kai kawai, ta ɗauki furar da ke rufe kan center table, ta nufi falon da Baba Huraira ke nuna mata. Inna na zaune kan tabarma, ta tanƙwashe ƙafa, ta kafa ma TV ido tana kallo. Uwa ta san abin da ake yi. Shi kam yana zaune kan three-seater riƙe da remote, waya na kare kunnensa, alamar waya yake. Kallonsa kawai Rayyana take a sace kuma a tsorace, sai dai har lokacin bai juyo ba. Inna ta juya da sauri ganin ta tsaye ta ce, "A'a, ƙaraso mana Rayyana." Sai a sannan ya juyo yana kallo da wacce kakar tasa ke magana. Rayyana ta sake kallon furar hannunta ba tare da ta shirya ba. Inna ta miƙe da sauri tana salati. Ya katse kiran da yake, shi ma ya miƙe yana yatsuna fuska ya ce, "Ina kika samo mai aikin nan kuma, Inna? Idan za ku ɗauki masu aiki ku dinga bincike da kyau, don Allah ku daina ɗauko yara irin haka masu ƙananan ƙwaƙwalwa. Banda haka, meye za ta shigo falon mutane ta sake musu kwanon fura a ƙasa kamar wata mai taɓin hankali?" Juyawa Rayyana ta yi da gudu ta fice daga falon a ruɗe.